Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara ya nuna farin cikinsa game da kisan Halilu Sububu. Jam'iyyar APC a Kano ta bayyana cewa za ta sa ido kan yadda gwamnatin Abba Kabir Yusuf za ta yi amfani da tallafin gwamnatin tarayya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Jam'iyyar APC a Kano ta bayyana cewa za ta sa ido kan yadda gwamnatin Abba Kabir Yusuf za ta yi amfani da tallafin gwamnatin tarayya. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ba gwamnatin Abba Kabir Yusuf tallafin kuɗin ambaliya na naira biliyan 3. Jaridan Punch ta wallafa cewa a ranar Lahadi ne shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas ya ce za su tabbatar da an kashe kuɗin bisa ka'ida ta hanyar bibiya da sa ido. A karin bayanin da ya wa Legit, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC Kano Ahmed S. Aruwa ya zargi gwamnatin NNPP ta lamushe tallafi da aka bayar a baya. Ya ƙara da cewa itila'i da ya auku a jihar Borno, inda mutane da dama suka rasa rayukansu a mummunan ambaliyar ruwa, zai iya afkuwa a Kano. Jam'iyyar APC ta bayyana cewa idan gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta yi amfani da tallafi da gwamnatin tarayya ta bayar, jama'a za su samu sauƙi. Ya kara cewa kamar Maiduguri akwai masugunin ruwa a Kano, saboda haka za su sa ido domin ganin an yi amfani da kuɗin don kare afkuwar mummunan ambaliya. Gwamna Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara ya nuna farin cikinsa game da kisan Halilu Sububu. Gwamnan ya yaba wa jami'an tsaro game da ƙoƙarin da suka yi na kawo ƙarshen kasurgumin ɗan bindigan. Dauda Lawan ya bayyana hakan ne yayin hira da gidan talabijin na Channel a ranar Litinin 6 ga watan Satumban 2024. Gwamna Dauda Lawan ya ce yanzu haka Bello Turji da sauran 'yan ta'adda sun rikice bayan kisan Sububu. Ya ce duk sauran 'yan ta'addan ba su da jajircewa kamar yadda Sububu yake da shi. Ina daga cikin waɗanda suka fi farin ciki game da halin da ake ciki a Zamfara kan ta'addanci. Kamar yadda aka sani, Sububu na ɗaya daga cikin hasabibin 'yan ta'adda da ke addabar al'umma, musamman arewacin Najeriya. Abin ya sauya yanzu saboda mabiyan Sububu ba su da kwarin gwiwa kamar sa. A yanzu haka duk sun rikice, ciki har da Turji, in ji Gwamna Dauda Lawal Dare. Gwamnan ya ce kisan Sububu ya kawo kwanciyar hankali a Zamfara da makwabtanta. Kisan ɗan ta'addan ya sanya farin ciki a zukatan 'yan Najeriya saboda yadda ya jefa al'umma a halin kunci saboda matsalar tsaro. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi nasarar hallaka gasurkumin 'yan bindiga da dama da waɗanda suka addabi al'umma, musamman a arewa maso yamma. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.